Sun yi istilahi, sun ɗan tsarin cewa wato inda za su rubuta haddasana sukan takaita, sai su rubuta sana a maimakon haddasana. Shi yasa hanya ce da suke bi ta takaitawa. Wani lokacin sukan rubuta na na kawai a maimakon haddasana, sai su rubuta na. Hakanan sukan rubuta dasana da sana, su shi shafe ha'in kawai, takaitawa ce dai. Sannan suka rubuta a habarana a matsayin ana. Inda za su rubuta a habarana sai suka rubuta ana, ko su rubuta arana a maimakon a habarana, ko su rubuta abana a maimakon a habarana, su ɗau harafi na farko da na uku da na biyar, ko ahana su ɗau na farko da na biyu da kuma biyun ƙarshe. Haddasani kai kyasinsa ka kiyasta ta bisa haddasana. Inda za a rubuta haddasani a iya rubuta sani ko ni ko dasani.
وقال حافظ مع السلام.
Yanzu A ƙala kuma suka rubuta ta kafi tare da sana. Inda za su ce ƙala haddasana, ƙala haddasana, sai su rubuta ka sana, ka sana.
أو تفرد.
Ko a ware ta,
أصبحت
wato a rubuta, wato ko a rubuta ka sana gora ɗaya, ko kuma a rubuta kafin daban, a rubuta ƙaho sannan a yi sana din. Duk ɗaya ne sukan yi haka. Wato shi na farkon shi ne yadda aka ciro daga irin su Dimyadi. Wasu ma suka ce Dimyadi ne aka sani mai yin haka, malamin hadisin nan babba da aka yi shi ƙarshen ƙarni na bakwai, farkon wato yau fati 702, farkon ƙarni na takwas. Dimyadi yana cikin gaggan masana hadisi. To a shi ne aka san yake haka. A sauran ko malamai abinda aka san suna yi shine su rubuta kaɗin daban, sana kuma daban. To
وحفها في الحج أصلا أجود.
A shafe ta a wajen rubutu ita kala gaba ɗaya shi ya fi kyau, shi ya fi kyau a shafe kala ɗin nan a wajen rubutu, tunda duk inda za a ce wato haddasani, misali kama haddasana kusa batun sa'idin haddasana maliku, ai a wajen akwai kala haddasana maliku, haddasana kusa batun sa'idin kala haddasana maliku. To aka shafe kaulin wanda a wajen rubutu aka ce a shafe, wajen faɗa a iya faɗa. Wasu malamai suka ce wajen faɗan ma ba lallai sai an faɗa ba, saboda Larabawa sukan shafe kauli da yawa, yanda Suyudi yake faɗa a Farida: wa hasu qaulin min hadisil bahari, wa hasu qaulin min hadisil bahari, wa qalla hasun fil maquli fadari. To
وكتبوها
wato akwai wani malami sai Abdul Karim bin Nis, musamman ya rubuta risala akan wannan matsala. Wato shi wannan malamin an yi shi ne a Fas, yana da littattafai wa Hamziya sharhi babba, ya wa Hamziya nan ta Busiri sharhi babba. Wato an yi shi ne zamanin sarki Maulana Sulaiman, wato wanda yake yana cikin sabon Shehu Tijjani. To da yake shi wannan malam, shi wannan sarki Maulana Sulaiman, kusan duk littattafan nan shida a kansa ya suke, kuma yana tara malamai ana karanta littattafan. Shine wata ran a irin wannan mazaunan ya tada magana akan ya wannan magana take ne, ya hukuncinta. To ɗaya daga cikin manyan gaggan malaman da suke wajen shine shi sai dai Abdulkarim bin Nis. To shine sai ya rubuta wannan littafin a kai, ya rubuta wannan risalar a kai. To
وكتبوها عند تحرير
sun rubuta ha'i yayin da aka maimaita sanadi, inda yake an kawo sanadi sai aka sake komawa aka kawo wani sanadin, to suka rubuta ha'i. Wasu suka ce daga saha ne aka ɗauko ta, an ɗauko ta ne daga saha.
وقيل ذا
Wasu suka ce a daga hadisi ne ake waro saha din, daga lafazin hadisu ne aka ɗauko ha, wato alhadis. Hadisin nan ne da zai zo nan gaba, matanin da zai zo nan gaba shine dai wanda muka karɓo da wannan isnadin.
أو لتحويل
Ko ya zo ne dan tahawili, abinda muka.
Samu malaman mu kenan akan cewa ya zo ne don tawili, shi yasa abinda sai faɗa da an zo ha tahawili suke cewa, wato an tashi daga wani isnadin an koma ga wani isnadin.
أو حائل.
Ko kuma daga lafazin ha'ilu, wato an tsare tsakanin isnadi na farko da wannan isnadin, yanzu an tafi ne ga wani isnadin.
وقالوا لفظا.
A faɗe ta ta fuskar lafazi a ce ha, a ce ha asad ya fi zamowa ka tarta. In mai karatun hadisi ya zo wajen ya ce ha kawai, to shi ne ya fi zamowa ka tarta. To alhamdulillah. Mun ce kuma duk ana rubuta ta ne ha'i ba mai dugo ba. Bare Ibn Kasirin ma ya ce ai an gama akan haka. Wato akwai waɗansu 'yan tsirarin malamai da suka ce ha'in ane masa dugo sai zamo ha, wato ya zamo kamar daga aharu kenan ko habar alhabar. To amma daidai mafi yawa sun tafi akan cewa ba ta da dugo. To